Da tambayoyi kamar haka. Mai tambaya ta farko ya ce, "Assalamu alaikum." Wa alaikum assalam. Ya ce, "Allah ya ƙara lafiya." Amin, Allah ya ƙare mu baki ɗaya. Ya ce, "Malam, wancan satin na zo karatu an yi maka tambaya akan yafiya da afuwa akan laifin da wani ya yi wa wani. Tambaya ta a nan ita ce, ni tun ina ɗan shekara 4 mahaifina ya fita kasuwa da sassafe, aka tare shi aka kashe shi. Shin ni ma zan iya yafewa?" Za ka iya. Ƙur'ani ya ce, "Ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaykumul qisasu fil qatla, al-hurru bil hurri wal 'abdu bil 'abdi wal untha bil untha." Sai ce, "Faman ufiya lahu min akhihi shay'un fattiba'un bil ma'ruf wa ada'un ilayhi bi ihsan, dhalika takhfifun min rabbikum wa rahma, faman itada ba'da dhalika falahu adhabun alim." Allah madaukakin sarki ya ce, ya ku waɗanda suka yi imani, mun wajabta kisasi a kanku. Kisasi shine idan mutum yayi ayi masa. Sai Allah ya ce, "Al-hurru bil hurri", da in ya kashe ɗa a kashe shi. Kuma hakan baya nufin in ɗa ya kashe bawa shi ba za a kashe shi ba, ba haka ba ne ba. Ita ayar, hikimar wannan bayanin, saboda su Larabawa a lokacin jahiliya ba sa kashe ɗa idan ya kashe bawa. An gane ko? To shine da musulunci ya zo, sai musulunci yake so ya nuna ɗa da ɗa tabbas za a iya kashe su. In ɗaya ya kashe ɗaya za a iya kashe shi. To sannan bawa in ya kashe ɗa, in dai dukkaninsu musulmai ne, to shi ma za a iya kashe ɗan. Ko ɗa in ya kashe bawa, in dai dukkaninsu musulmi ne, to ɗan ma za a iya kashe shi. Saboda manzo Allah ya ce, "Almuslimuna tatakafa'u dima'uhum", musulmai jinin su daidai yake da juna. Ina ba ta an gane. To sannan sai Allah ya ce, "Wal abdu bil abdi", in bawa ya kashe bawa shi ma za a kashe shi. Shi ma baya nufin in bawa ya kashe ɗa ba za a kashe shi ba, a'a. Wal untha bil untha, in mace ta kashe mace ita ma a kashe ta. An gane ko? Baya nuna kuma in mace ta kashe namiji ba za a kashe ta ba, ko in namiji ya kashe mace ba za a kashe shi ba, in dai duk musulmai ne. To haka nan da aka ce ɗa da ɗa, hakan baya nuna idan da ƴaƴa biyu za su haɗu su kashe ɗa ɗaya su ba za a kashe su ba, a'a, za a kashe su. Da haka ita ayar tana da sababi, kamar yadda al-Imam Ibn Kathir ya kawo. Wani abu ne yake faruwa tsakanin Yahudawan Banu Nadir da Banu Qainu da Banu Quraiza. An gane ko? Banu Quraiza da Banu Nadir dukkaninsu ƙabilun Yahudawa ne. To sukan gwabza yaƙi a da lokacin jahiliya, yaƙin basasa. To su Banu Nadir sun fi Banu Quraiza ƙarfi. Da haka idan ɗan Banu Nadir ya kashe ɗan Banu Quraiza ba sa kisasi, sai dai a biya fansa, kuma in fansa ce sai a ba da ausuki 10 na dabino. Amma in ɗan Banu Quraiza ne ya kashe ɗan Banu Nadir, to shi sai an kashe shi. In kuma ba za a kashe shi ba, in diya ce, to shi kuma sai a biya ausuki 20. Da haka shi yasa Allah madaukin sarki yayi wannan bayanin. Almuhim, sai Allah ya ce, "Faman ufiya lahu min akhihi shay'un", duk wanda ya kashe ɗan uwansa sai aka yafe masa wani abu na kisa. Gashi kaga ana iya me yafewa kenan. Kuma Allah cikin hikima sai ya ce ɗan uwanka, gashi fa kai ka kashe shi, amma ya ce kuma ɗan uwanka. Malamai suka ce saboda abu guda biyu. Abu na farko, dan a tuna maka da mutuntaka, domin duk mutum asali ɗan uwan mutum ne a halitta. To ka sani wanda fa ka kashe ɗan uwanka ne, ya kamata ma tun asali a ce ka kashe shi? Bai kamata ba, domin ba haka ya kamata ɗan uwa ya ɗan uwa ba. To sannan a lokaci guda shi kuma wanda aka yi wa kisa, shi ma ana tuna masa da cewa wanda fa ya maka kisan ɗan uwanka ne. Da haka in wani tsautsayi ne ya faru ko wani ganganci, to kai masa dai mu'amala ta ƴan uwantaka. Malaman tafsiri suka ce hikimar da yasa Allah ya soko maganar ɗan uwa tare da faɗa ake yi, wani ne ya kashe wani, dan kowanne a motsa masa zuciya ta tausayi. Shi wanda ya kisan da aka ce masa ɗan uwansa ya kashe, kaga zai daɗa shiga nadama, ya daɗa da na sani, yanzu ɗan uwana ne ma ashe na kashe shi. To shi kuma wanda aka yi wa kisan za a sausauta masa jin damuwa na kisan da aka yi masa, ɗan uwanka ne, yafe masa, kai ma za ka iya yi wani irin wannan laifin, kai ma za ka so ya yafe maka. Da haka dai ayat ta nuna za a iya yafewa. Faman ufiya lahu min akhihi shay'un, duk wanda ya kashe ɗan uwansa sai aka yafe masa wani abu na diyya, fattiba'un bil ma'ruf, to su dangin mamaci su nemi diyyar tasu ta hanyar da ta dace, wa ada'un ilaihi bi ihsan, shi kuma wanda zai biya diyar shi ma ya biya ta hanyar da ta dace. Wannan ayar ita muka yi tafsirin ta satin nan da ya wuce a karatunmu na tafsiri ana. To da haka wannan ayar tana tabbatar da cewa in an kashe maka dan uwa kana da damar ka yafi, kuma Allah ya baka wannan damar, a hannunka take. Kana da damar ka ce na yafa jinin kuma na yafa diyar, ni ma ina so Allah ya yafe mu. Kana da damar ka ce to na yafa jini amma a biya ni diya, shi ma wannan yafiya ce. Ina fata an gane. Yahudawa a addinin su babu diya, kisasi ne kawai, duk wanda ya kashe kashe shi ake. Nasara a addinin su babu kisasi, duk wanda ya kisa diya zai biya. Amma mu ne al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ba mu abu guda uku: ko mu karɓi diya mu yafa jini, ko mu yafa jini mu yafa diya. An gane ko? Duk ukun mu za mu iya yi. Sannan a wata ayar har ila yau, wannan tana cikin suratul Baqara, a wata a cikin suratul Isra: wa man qutila mazluman faqad ja'alna li waliyhi sultanan fala yusrif fil qatl innahu kana mansura. Ubangiji ya ce wa man qutila mazluman, duk wanda aka kashe shi bisa ga zalunci, faqad ja'alna li waliyhi sultanan, mun sanya wa waliyansa dama na ko su yafe ko su karɓi diyya. An gane ko? To amma dai fala yusrif fil qatl, kada kayi ta'addanci akan an kashe maka dan uwa, an kashe maka ɗaya ka ce sai ka kashe biyu, ko an kashe maka ka nuna kamar ka haƙura, daga baya ka bi ka ɗau fansa. Shine ma'anar fala yusrif fil qatl. Kamar yadda a waccan ayat ta suratul Baqara a ƙarshe sai Allah ya ce famani itada ba'da zalika falahu azabun alim. Wanda duk a zahiri ya nuna ya yafe, ko kuma ya karɓi diyya, ko kuma ya ce ya bar duka, sai da aka saki jiki da shi daga baya ya dawo ya ɗau fansa, to yayi ta'addanci. Sai Allah ya ce falahu azabun alim, azaba mai raɗaɗi tana nan a kansa. Ina fata an gane. Da haka ana iya yafe duk wani laifi da ka sani da wani ya maka, kana da damar ka yafe shi, damar ka ce. Abinda kawai malamai suke da tangarɗa a kai, wanda shi ma zance mafi inganci shine in an yafe yayi, shine mutum ya nemi ka yafe masa, kai kuma ka ce ba za ka yafe ba. Daman inda babu saɓani shine inda bai nemi ka yafe masa ba. Bai nemi ka yafe masa ba, haƙƙinka yana nan a kansa. In an je lahira akan haka Allah zai saka. Amma ya nemi ka yafe, kai kuma ka ce ba za ka yafe ba, wannan magana ta riga ta gabata, ba sai mun maimaita abin da muka faɗa a baya ba. Sannan na biyu, ya nemi ya ganka, ya nemi yafiyar sai bai ganka ba. Kila ka mutu, mutum ne kila ka zalunce shi, yanzu sai kai nadama kake so ka nemi yafiyarsa, amma kuma ya mutu. To shin akwai yafiya? Akwai. Shine ka tuba tsakaninka da Allah. In wani abu ne na dukiya ka karɓan masa, to yanzu nemi magadansa ka ba su. Amma in baka gan shi ba, baka ga magadansa ba, kuma kana da abin, to yi masa sadaka. A'a, baka gan shi ba, baka ga magadansa ba, ba ma ka da abin, to nemi yafiya a wajen Allah, shi Allah zai yafe maka. Ina fata an gane. Bisa ga ka'idar qul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim. Kuma manzo Allah ya ce man taba taba Allahu alaihi, duk wanda ya tuba Allah yana karɓar tubansa. Wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Da ka tuba ya shafi abin da yake tsakaninka da Allah da kuma abin da yake tsakaninka da bayin Allah. Sai dai in tsakaninka da bayin Allah ne kuma suna nan, kuma wani abu ne ka taba musu wanda zaka iya mai musu, mayan musu da kayansu, wannan yana cikin tuba. Amma baka da abin ko kuma baka gansu ba, kuma tabbas kayi niyyar tuban tsakaninka da Allah, to Allah yana iya shiga wannan ya yafe maka. Wannan shine abin da malaman musulunci suka faɗa, dogaro da hujjojin da tuni mun riga mun faɗe su a darussan mu na baya. Da haka bawan Allah, zaka iya yafiya ga wanda ya kashe mahaifinka, kuma Allah zai iya maka sakamako na abin da baka tsammani.
Ita wannan yafiyar da kuke gani tana jawo kai ma fa Allah ya yafe maka ne. Tana jawo kai ma Allah ya yafe maka ne. Sabon Annabi sallallahu alaihi wasallama, idan ka koma a rayuwar da suka yi kafin zuwan musulunci, da yawansu akwai jinainayin ƴan uwansu a kansu. Wane ya kashe dan wane, wane ya kashe baban wane, wane ya kashe dangin su wane. Haka fa rayuwar take. Kamar Wahashi ya kashe Sayyidina Hamza, ko ba haka ba? Amma ko shakka babu akwai wanda zai zo, ko Hamza ya riga ya mutu, amma akwai wanda ya ce ba ya fi Wahashi ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wat taubatu tajubu ma qablaha, tuba yana shafa duk laifin da aka yi kafin sa. Alhijratu tajubbu ma qablaha, hijra tana yafa laifin da aka yi kafin ta. Al-islamu yajubu ma qablahu, musulunci yana yafa laifin da aka yi kafin sa. So da haka dai wannan kenan, Allah ya sa mu dace. Takarda ta gaba, mai takarda ya ce assalamu alaikum warahmatullahi. Wa alaikum assalam warahmatullahi. Yace Allah ya kara malam lafiya, amin, Allah ya kare mu baki da. Yace malam, wani dan uwana ne yake harkar duba da irin waɗannan abubuwa, sai ya kasance duk abin da ya kawo gidanmu ba na ci. To sai ya je aikin haji, amma ba ni da tabbacin shi ya biya ko kuma biya masa aka yi. Da ya dawo sai ya kawo wa mahaifina jallabiya, shi kuma sai ya bani ita. Shin zan iya amfani da ita ko kuwa? Allah ya mai da malam gidansa lafiya. To wannan abin da kake daidai ne. Wannan yana daga cikin hanyoyin da ake bi wajen gyara barna da yi wa mutane nasiha a aikace. An gane ko? Za mu ga hatta iyayenmu da a ƙasa Hausa suna amfani da wannan sunnar, kuma sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa. Idan ba a san hanyar da kake samun kuɗi ba, to in ka kawo abinci ba a ci. Ko kuma an tabbatar hanyar ta saɓo ce, to nan ma ba za a ci ba. To shi wannan yana sa da yawan mutane sai kaga sun gyara, saboda wannan kyamatar da ake musu. An gane ko? Mace ce aka san tana karuwanci, to duk abin da ta kawo ta ba iyayenta ba za su karɓa ba. Da a ƙasar Hausa haka ake yi. Mutum ne aka san cewa boka ne, duk abin da ya kawo ba za a ci ba. Ko yana wata sana'a wacce ba ta da kyau, ko mutane suke da shakka a kanta, to ba a cin abin hannunsa. Wannan abin yana da asali a addini, kuma yana taimakawa ƙwarai wajen tarbiyya. To amma yau zaka sha mamaki, boka shi yake ciyar da mutanen unguwarsa. Mutane suna zuwa suna taya shi hira, duk da suna cewa ba sa son bokanci, amma kuma yana fito da shinkafa da wake ana cinyewa. Yaushe zai daina? Yaushe ma za ku samu ƙarfin halin gaya masa gaskiya? Ai baka isa ba. Ai in baki ya ci dole me ido ya ji kunya. Kuma wannan yana daga cikin abin da ya taimaka yara a yau suka lalace. Yarinya tana yawon banza, amma tana kawo kuɗi gidansu ana ci, tana kawo wa iyayenta kuɗi suna karɓa. To ba su da ƙarfin halin da suka isa su yi mata nasiha. Kuma kai dai ka san ba ta da rumfa a kasuwar Sabon Gari ko Singa ko Kwari. Rumfarta shine mutuncinta da take siyarwa. Kaga wannan ba ƙaramin lalacewa bace, yana daga cikin lalacewar iyayen ƙarshen zamani. Shi yasa wata daga cikin yara masu irin wannan fitsarar ƴan wasan Hausa ta fito ta ce, kuna ta cewa wai iyayenmu su yi mana faɗa, ya za su yi mana faɗa? Mu fa muke riƙe da su, mu muke musu komai. Kaga mutum ƴarsa tana karuwanci kuma ta biya masa kuɗin, ta biya masa kujera haji ko umara. Kuma in baka yi wasa ba, makan ma da ta tafi appointment suka shirya da wani ya je su haɗu a can su lalata. Inda akwai lalatattun 'yan siyasar da zuciyarsu ta lalace, bokaye suna ba su sa'a da tsafin sai sun ɗauki wata sheƙaƙƙiyar fitsararriya, ko 'yar rawa ko 'yar waƙa ko musulma ko arniya, su tafi da ita haramin Makka su yi zina da ita. A tafi da wani ɗan luwaɗi, ɗan daudu, a je da shi haramin Makka ko Madina a yi luwaɗi da shi, wai nan ne za a samu sa'a. Duk wannan yana faruwa. Shi yasa za ku ga karuwai suna ta zuwa, ƴan daudu suna ta zuwa, kai ta mamaki wai ake suke zuwa. Appointment ake haɗawa da su, bokaye ne suke bawa lalatattun ƴan iskan ƴan siyasa sa'a, suke zuwa suke wannan fasikancin a can. Kuma kake tsammanin wai mu za mu zauna lafiya a ƙasar mu? Su je su tsokano Allah irin wannan ta'addanci, kuma ka ɗauka za a zo a zauna lafiya a Najeriya? Wallahi ba za a zauna lafiya ba, ba a kama hanya ba kwata-kwata.
Ana bani labari, wani babban attajiri yake bada labari na wani abokinsa babban ɗan siyasa, sanadiyar ɓata wasu. Ya ɗauki wata arniya ce fa, 'yar Nigerian film, arniya ce ya ɗauka ya shiga da ita har haramin Makka. Ya ce ba su yi aune ba sai da suka shiga jirgi ya gan shi da ita, ta ɗan sa mayafi. Wannan za ka kai Makka? Eh. Ya ce tun daga nan suka ja layi. Ya ce wallahi na san wani ba zai gama lafiya ba in dai ba tuba ya ba, saboda ya keta jan layi, ya tsallaka jan layi. Ka yi wa Allah wannan iskancin ya ƙyale ka? Amma kana tsammanin Allah zai ƙyale ka, to lallai ka farka in bacci kake. Sai dai in tuba kai, shi mai haƙuri ne. Amma ƙarshen ta'addanci da za ka yi wa Ubangiji, wannan yana daga ciki. Ko a ce a tafi da ɗan daudu a je saitin Ka'aba, irin manya-manyan hotels ɗin nan da suke kewaye Ka'aba ba. Amma sai a je ana luwaɗi da shi yana kallon Ka'aba. Wannan iskancin da ake yi fa a ƙasashen mu kenan. Matsafa su ba wa 'yan siyasa da masu son duniya sa'ar su je su rinka zuba ƙur'anai a cikin sokawai. A jihohinmu akwai jihohin da ake samun ƙur'anai a cikin sokawai. Kuma ba arna suke sa ba, musulmai suke sa, bokaye ne suke ba su sa'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi ingantacce cikin Sahih Bukhari da Muslim, ya ce maharul bagi khabithun wa hulwanul kahini khabithun. An gane ko? Kuɗin da ake ba karuwa ta yi karuwanci da shi haramun ne. Ko wanda ake ba karuwa sakamakon karuwanci, wannan kuɗin haramun ne. Cewa haramun, ita kanta bai halatta ta ci ba, ballantana ta ba wani ya ci. To haka nan kuɗin da ake ba boka na bokanci haramun ne, shi bai halatta ya ci ba, ballantana wani ya ci. Da haka lokacin da boka ya yi bokanci kuma aka ɗauko kuɗi aka ba shi, haramci biyu ya aikata. Ya yi haramci na bokanci kuma ya yi haramci na karɓar kuɗin bokanci. To kai kuma wanda ba bokan ba, in ya ɗauko ya baka alhalin ka sani, to kai haramcin ka ɗaya, cin wannan kuɗin na bokanci da kai. Ina fata an gane. To sai dai akwai magana da malamai suke cewa idan mutum yana da sana'a ta halal da ta haram, to ba a cewa haramun ne cin kuɗinsa duka, domin akwai wani ɓangaren da ana sa ran halal ne ya shigo masa. An gane ko? To a irin wannan in yi maka kyauta, kamar yadda shi a tambayarsa a ƙarshe ce an biya masa kuɗin haji, an biya masa kujerar haji, bai sani ba shin shi ya biya wa kansa ko biya masa akai. To ko biya masa akai, in dai a farashin bokancin ne, ai duk ɗaya ne. Duk abin da ya samu shamuwa, Bahaushe ya ce watan tara ne ya ja mata. Duk abin da aka yi wa boka, ai bokancin ne ya ja masa, ko ta bokancin ne ya samu. To amma da a ce yana da wata sana'a ta halal kuma yana bokanci, to sai mu ɗauka in ya baka kyauta ta yi na kuɗin halal ɗin ne, to wannan ababin shi ma shubha sai ka ci. Bainahuma umurun mushtabihat la ya'lamuhunna kathirun minan nas. To amma ko irin wannan ɗin ne, rashin cin yafi cin zaman lafiya. Wannan magana da muke faɗa, wani yana ganin ta kamar tana da sauƙi, ko ba sauƙi ne da ita ba, saboda ita ibadar da mutum yake yi tana da alaƙa da me? Abincinsa. Idan yanzu ka ci haram, to ka je ka aikata ibada ba Allah ba zai karɓa ba, saboda ita ibada tana da alaƙa da abin da ya shiga me? Bakinka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana alaƙar abinci da ibada. Idan abinci ya zama haram ne, to duk ibadar da mutum yake Allah baya karɓa. ثم ذكر الرجل يطيل السفر أشعث أغبر يمد يديه إلى السماء يا رب يا رب ومطعمه ومشربه وملبسه وغذي بالحرام فأنى يستجاب له. Ka ci haram, ka sha haram, ka tufata da haram, ya za ka yi sallah Allah ya karɓa? Ba zai karɓa ba. Inna ma yataqabbalu Allahu min almuttaqin. Kai ko baka cikin almuttaqin. Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Da haka abin da ya fi maka, bawan Allah, kar ka karɓi wannan jallabiyar, matuƙar ka tabbatar da cewa ɗan uwanka ga abin da yake, matuƙar duk da ba kai ya ba, ba babanka ya ba, shi kuma baban ya baka, amma dai kai ka san tasa ce. Idan ya gane cewa in ya baka direct ne baka karɓa, to zai rinka ba babanka ya baka.
To kaga babanka ya zama me? Ya zama mai aiko maka kenan. To kaga ya zo abin da ya kamata shi kansa mahaifinka ka wayan masa da kai ya daina karɓa. Wannan abin da mahaifinka zai daina karɓar kyautarsa ta rana ɗaya, wallahi inda rabon shirya sai ya daina bokancin, sama da wa'azin da za a yi masa na shekara 10. Kuma ka je ka gwada ka gani. Ɗanka in yana laifi ka ɓata rai a kansa rana ɗaya, to ya fi wani wa'azin da malami zai na shekara ɗaya. Yanzu sai ya tuba, sai ya nadama don ya zo ku sasanta. Daman ai hikimar da ta sa Allah ya sa wane ya haifi wane, wane ya haifi wane kenan, ai dan mu taimaki junanmu wajen yi wa junanmu nasiha da saita juna. Wani yanzu da zaka zo kai ta ce masa Allah Allah Allah, ba zai ji ba. Abinda shedan zai rinka nuna masa, ai Allah gafurur rahim, Allah gafurur, amma babansa yana ɓata rai, ya fi jin tsoron fushin ubansa da fushin Allah. To hikimar da ta sa Allah ya sa kai ka zama ubansa kenan. Shi yasa Allah ya wakilta ka ya ce ku anfusakum wa ahlikum nara, kai ka hana shi. Ba wai dan Allah ba zai iya hana ba, amma mutane a raunin su sukan yi sakwa-sakwa da umarnin Allah, amma umarnin junan su ya fi tsorata su. Yanzu da gwamnan Kano zai ce gobe kar kowa ya fito ƙarfe 8, sai ga ba wanda zai fito. Amma da duk malaman Kano za su haɗa baki su ce jama'a gobe ka a fito, su jawo ayoyi da hadisai, wallahi wani suna gama zai fito, ba ruwansa. Da kuma haka ɗabi'ar Qur'ani take, shi rarrashi yake yi, amma doka da oda tana canja abubuwa. Shi yasa Sayyidina Uthman dan Affan yana cewa inna Allaha yanzi'u bis sultan ma la yanzi'u bil Qur'an. Allah yana canja mutane da ƙarfin mulki, da ƙarfin isa, da ƙarfin masu faɗa aji, canjawar da Qur'ani baya musu. Qur'ani zai ta cewa kar a sha giya, in an sha giya za a shiga wuta, amma har yanzu ba a rufe mashaya ba a Sabon Gari sana nan. Amma yau in ƴan Hizba suka yi kukan kura, kowace mashaya sai kaga ta an rufe ta, kowa ya gudu. Wannan wata hikima ce ta Ubangiji subhanahu wataala, saboda shi ɗan adam ya fi raina abin da yake ganin yana nesa, abin da yake kusa da shi ya fi me tsorata shi. To da haka iyaye, yana daga cikin hikimar Allah ta sanya ku ku zamo iyaye dan ku taimaka wa ƴaƴanku wajen shiryuwa, taimaka musu wajen yin daidai, hana su yin abin da ba daidai ba. Da haka mahaifinka ya kamata shi kansa kai masa nasiha, baba ka daina karɓar abin da wannan yake baka. Idan ka daina karɓa, zai nemi ya ji me yasa baka karɓa ba, sai ka ce masa saboda sana'ar da kake bata da kyau, kuma matuƙar zaka rinƙa yin ta ba za ka daina ba, na daina cin abin hannunka. Kai masa barazana ma ka ce in na mutu kar ka zo kan gawata, wallahi yanzu nan zaka ga ya canja. Amma da yawan iyaye ba sa yin wannan, ba sa yi wa Allah kishi, shi yasa shi ma Allah sai ya ba su da ƴaƴan. Domin shi ka'idar Allah, idan ka ce a kiyaye dokarsa ɗaya, to shi kuma sai ya baka alfarma 10, sai a mutunta ka. Amma matuƙar zaka ki ka hana a saba wa Allah alhalin kana da iko, to kai ma duk mutuncinka zai zuba, ba zai bari a mutunta ka ba. Da haka mu kiyaye alfarmomin Allah, Allah zai sa a mutunta mu. Ƴaƴanmu sai su ga girman mu, iyalanmu sai su ga girman mu, wanda ma muke ganin kamar ya fi mu sai Allah ya dawo da shi ƙarƙashin mu, ya mutunta mu, ya girmama mu gwargwadon girmama Allah da muka yi. Amma matuƙar ba za ka yi wa Allah kishi ba, kana ganin ana saba masa ba ruwanka, to kai ma Allah zai fita hanyarka. Sai ka ga abubuwan duk da ka sa a gaba a rayuwa ba za ka samu, ba za ka ga da kyau ba, ba za ka ga biyan buƙata ba. Allah ya sa mu dace. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisantarta. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum. Akwai littafi da aka gaman raba yau ko? Wani bawan Allah Alhaji Aminu shi ya bayar a raba, da haka muna fatan yan uwa za su yi masa addu'a. Kuma irin wannan kamar yadda ya kamata dukkanin wanda yake da dama karewa kansa rowa. Kana da damar kai ma ka siya ka bawa wani a kusa da kai, duk yadda ya karanta ya amfana sai ka samu ladan. Da haka yana daga cikin hanya ta sadaka jariya wanda mutum in yana so zai wa kansa, ba wai sai gina katon masallaci ba. In baka da dukiyar da zaka gina katon masallaci, kai iya abin da Allah ya hore maka. Allah madaukin sarki ya saka masa da alkhairi kuma Allah ya karɓa. Sunan littafin saboda masu siyowa dan kansu, at-ta'liqatul mukhtasara ala matan al-aqidati tahawiyya na Sheikh Dr. Salih Al-Fawzan. An gane ko? Da haka wanda yake so ya sayo wa kansa, to wannan shine sunan littafin. Assalamu alaikum.